Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatuhu jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Ina mai bada haƙuri tsawon dogon lokaci da muka ɗauka ba mu kawo wato ainihin ayyuka a cikin wannan channel mai albarka ba. So insha Allahu mun dawo aiki gadan-gadan. So a bidiyon mu na yau, in Allah da kamar da kuka gani tun a title ɗin bidiyon, so zan nuna mana ne yadda za ka yi ka rufe layinka yadda ba wani wanda zai kira ka, amma za ka hau intanet kuma za ka kira kai, amma wani ne dai ba zai kira ka ba. So cikin yardan Ubangiji, sai abu na gaba kuma zan nuna mana yadda idan mutum ya saka a blacklist kana son ka kira shi kuma babu hali kai daga gurin ka kira shi. So zan nuna mana yadda za ka yi ka cire wato blacklist ɗin nan, ko kuma ka kira shi da blacklist ɗin ba tare da ya san cewa kai ba ne. So ku biyo ni cikin bidiyon, amma ina da tunatar da ku, kada ku manta ku danna wannan channel mai albarka alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all. Mu je a fara bidiyon. A kamar da kuke gani, abu na farko da za mu yi, za mu shiga dialer, wato nan gurin kenan. Da zarar mun shiga dialer, wato gurin danna namba. So kamar da kuke gani, idan har kana buƙatan ka rufe layinka wanda ba tare da kowa ya kira ka ba, amma kai za ka iya kiran wani kuma za ka iya hawa intanet ka yi browsing ɗinka, ka yi komai da komai. So za ka danna wannan lambobi kamar da kuke gani. So daga nan kuma sai ka zaɓi lambobi guda huɗu wanda kake ganin sun yi maka, kowane irin namba ne ma. So misali kawai ni bari in ɗauki 00. So zan danna wato nan alamar hash. So kawai zan danna sim 1. Idan na danna sim 1, za ku kalla cewa abin da suka ce "Call forwarding registration was successfully". So kamar da kuke gani, ya tabbata kenan duk wanda ya kira ni a sim 1 ba zai shiga ba. So ta wannan hanyar ne za ka iya wato ainihin rufe layinka, duk wanda ya kira ka ba zai taɓa shiga ba. So idan akwai wasu hanyoyi ma daban-daban kala-kala, so amma wannan shine dai a tunanina mafi sauƙi. So idan har kuma abu na biyu kana buƙatan wani, idan wani har wani ya saka layinka a blacklist ko kuma wani abu dai makamancin haka, kana so ka kira shi ya saka a blacklist, kana kira kana kira wato ya ƙi ya tafi, ba za ka samu damar yin magana da shi ba. So akwai buƙatuwar ka saka wannan number kamar da kuke gani. Idan ka saka wannan number, daga nan sai ka saka dukkan wani number da yake da mutumin yake da ita. So kawai za ka saka number mutumin ne kai tsaye. Idan ka saka number mutumin kai tsaye, misali idan ka saka wannan number mutum kawai kai tsaye, so wannan misali ne. So kai tsaye idan ka saka wannan number mutumin zai tafi hankali kwance. So idan ka shiga, idan kana tura kira, kiran zai tafi kuma zai shiga, za ku yi magana lafiya ƙalau. So duk wanda yake wato ya yi maka haka, za ka iya gudanar da wannan aiki domin ka samu kai magana da shi. So wannan shine takaitaccen bidiyon namu a yau. Kada ku manta kuma ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora aiki. Sannan kuma kada ku manta ku yi wannan bidiyo alamar like, sannan kuma ku yi sharing ɗin bidiyon nan domin 'yan uwa su kalla su amfana. Na gode.